بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka, wato ranar Laraba ta 20 ga watan Shawwal na hijira shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 na shekara 2023. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu a wannan rana mai albarka wadda muke gabatar da lacca akan abubuwa daban-daban a cikin wannan masallaci na Masjid Ahlul Madina. Ta yau laccar mu ta yau, kamar yadda aka gani, tana magana ne akan alƙawuran bayan sallah, alƙawulla na bayan sallah wanda mutane suka yi junansu wa junansu. Mun sani tun azumi ko kamin azumi ko a cikin azumi ko kusan sallah, mutane sukan ci bashi ko a ci bashi gare su, ko su yi rance ko a yi rance gare su, ko su yi aro ko a yi aro gare su, ko su sayi kayayyaki ko a sayi kayayyaki a kansu da sunan cewa bayan sallah za a biya kuɗi. Alhamdulillahi, bayan sallah ya zo, sai a cika alƙawali na bayan sallah. Wata ita sallar idi ko ranar ta idi, sallar idi dai tana karewa daga lokacin da aka yi ta, tun ranar sallah ɗin. Ranar sallah ce, daga ranar da aka yi sallah, yawmul fitr, yawmul eid, to wannan ranar ta wuce. Daga wannan rana, misali an yi ta ranar Juma'a, to gobe Asabar shikenan sallah ta wuce. Saboda haka wajibinmu ne mu biya alƙawullan da muka ci da basussukan da muka ci, bashi da muka yi alƙawali sai bayan sallah. Dama an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ita ta yi ƙarya, amma rana ita ba ta ƙarya. To sai mu cika wannan alƙawulla ɗin. Idan sutura muka karɓa ko turame muka karɓa ko yadi muka karɓa ko kuɗi muka yi rance wajen mutane, to da Allah bayan sallah ta yi mu biya su haƙoƙinsu, mu biya su. Ko ba komi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matsalul ghani zulmun. Mawadaci wanda yake da abu ya ƙi biyan abu da wuri, to wannan ana rubuta mai zalunci, hukuncin zalunci, shi azzalumi ne, saboda yana da abu amma ya ƙi biya. Yanzu misali sallah ta wuce yau 20 ga wata, har 20 ga wata bai biya bashin sallah ba, to me yake nema? Sallah ta riga ta wuce. To wannan in dai yana da yayi tsaiko, to ana rubuta mai azzalumi, azzalumi ne, kullum cikin zalunci yake, saboda yana iyawa, yana da ƙarfi, kuma sallar da ya alkawali ta wuce kuma ya ƙi biya bashin mutane. To wannan mutum azzalumi ne. Allahumma sai dai in akwai sharaɗi. Misali ya ce bayan sallah da wata ɗaya, ko bayan sallah idan an yi albashi, ko bayan sallah idan na yi tafiya na dawo, ko bayan sallah idan wane mai gida ya koma ya aiko mana za mu biya. To in ana sharaɗi, to wannan almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna nan akan sharaɗinsu. Wato lokacin bashi yana cika a lokacin da aka yi sharaɗi. Misali idan ya dawo ko idan ya aiko ko idan an yi albashi, to lokacin sharaɗi ya cika. Amma dai in babu wani sharaɗi, haka ɗaya ce bayan sallah zan biya, to bayan sallah tun ranar idi sai mutum ya biya, ko washe garin idi sai ya biya bashin da ake bin sa. Wato wannan darasi mun yi shi a wata huɗuba a masallaci, amma maimaicin shi saboda amfaninsa. Akan haka muka ga ya kamata mu yi wa mutane wannan bayani ɗin. Saboda haka mu biya bashin mutane, mu biya basukan mutane da muka ci, sawa'un na takalmi ne ko na hijabi ne, hijabai ne, ko sarƙa ko ‘yan kunne.
Ko menene dai, ko bashin teloli ne muka ci, za mu ba su kuɗi ba mu ba su ba, ko wani irin bashi dai ne, mu biya shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ku cika da alƙawullan Allah wanda kuka yi, wata alƙawalin da yake tsakanin ka da Ubangijinka ka cika, sannan alƙawalin da ka yi da sunan Allah tsakaninka da bayu ‘yan uwanka shi ma ka cika shi. Duk ana neman mu da mu cika alƙawulla wanda muka yi tsakanin junanmu wa juna, tsakaninmu da Ubangijinmu, sawa'un alƙawulla ne na sana'a ko na cin bashi ko na menene, to mu cika su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake horon mu da shi, Allah subhanahu wata'ala yake horon mu da shi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda kuka yi imani, ku cika da agreement, kulle-kulle, yarjejeniyar da aka yi duka a cika ta. Kun yarjejeniya har bayan sallah, kun yi kulle bayan sallah, kun yi menene bayan sallah, to a cika. Ko menene aka yi a cika. Alƙawali ne na Allah subhanahu wata'ala tsakaninka da wanda kawwa kun gitta Allah ya zama tsakaninku. To yanzu ku cika wannan alƙawulla ɗin saboda lokaci yayi, lokaci yayi, ba abun da ake jira. Saboda haka duk wanda ya san ana bin shi bashi, to da Allah ya biya, ya mayar da haƙoƙi zuwa ga masu so. Shin kun san cewa yin bashi, bayar da bashi ma ibada ce? Kuma mai imani ne wanda yake bayar da bashi din. To ya za ka yi ka ƙi biyan shi? Kana son ka karya mishi jari ne? Shi fa bashi ya karya manyan kamfanoni fa, bashi ya karya kamfanoni manya masu girma. Kasa abin da ake nufi kamfani, ka kawo kuɗinka, in kawo kuɗina, wancan ya kawo kuɗin shi, ya mu haɗa mu sai kaya muna sarrafa muna saidawa. To duk kuɗin nan namu bashi yana iya karya su. To bale mai ƙaramin ƙarfi ya yi imani ya baka bashi, kila in mace ce yan turamin su kenan, saboda riba ta ba da bashi zuwa bayan sallah a bata. To yanzu bashin ya laƙe, kaga jari ya karye kenan, ta zama abin ban tausayi, ya ƙi biyan bashi. Saboda haka mu biya bashi, mu biya basuka, alƙawulan da muka yi. Sallah ta wuce, alhamdulillah, kowa ya biya bashin. To in bai biya ba kuma ya sani shi azzalumi ne, azzalumi ne a ma'aunin shari'a, rubutacce ne shi, saboda jinkirin da yake yi yana da, amma ya ƙi biya, to wannan azzalumi ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa muna a hadisin Abu Huraira wanda Imamul Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ayatul munafiq thalathun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayar mutum wanda an munafiki, alamar mutum wanda an munafiki, to alamar shi abubuwa guda uku ne, guda uku ne. Iza haddasa kadhab, idan yayi hadisi ya ba da labari to zai yi ƙarya. Duk yayi magana zaka ga yayi ƙarya a cikin maganarsa. Ashe munafiki ne, yana da alama ɗaya daga cikin alamomi uku na munafikan Allah. Mutumin da in yayi magana zai yi ƙarya, zai yi ƙarya, to yana da alamar munafuci wannan mutum ɗin. Sannan ɓangare na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa iza wa'ada akhlaf, idan yayi wa'adi, yayi alƙawali, to zai saba wannan alƙawali ɗin. Idan an yi alƙawali da shi zai saba, idan shi yayi alƙawalin zai saba. Nan iza wa'ad akhlaf, idan yayi alƙawali, shi yayi alƙawalin da kansa ya ce bayan sallah zai ba da, kuma bayan sallah ya ƙi biya mai shi, sai ya ɗora saɓawa. Ko wani alƙawali ne, ko na bayan sallah, ko na yau, ko na gobe, ko na sati, ko na wata, ko na shekara dai, almuhimmu idan ya yi alƙawali shi zai saɓa.
Wannan yana da alama daga cikin alamomin munafuci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza atumina khan, idan an bashi amana kuma za ka ga cewa yana me? Yana khiyana. Idan an bashi amana za ka ga cewa yana cin amana, bai da riƙon amana. To duk wanda yake da waɗannan sifofin guda uku, to wannan munafikin Allah ne khalis, munafiki ne na Allah. A samu cewa idan ya yi magana, da duk ya yi magana sau da yawa cikin mutane za a ce kai ku bar shi da ya gama, duk ƙarya ce, ai maganar wane duk ƙarya ce, mutane ma sun shaide shi akan haka, sun shaide shi. To kaga wannan mutumi akwai alamomin munafuci a jikinsa, akwai alamomin munafuci a jikinsa. Wannan mutumin da in yayi hadisi, yayi labari, yayi magana, to zai yi ƙarya, to wannan munafikin Allah ne. Haka ma idan yayi alƙawali zai saba alƙawali da kansa, shi ma munafikin Allah ne. Haka idan an bashi amana sai haka yayi khiyana, to munafiki ne. Sawun amana irin kila ta ajiya ko ta mulki, sai ga yana cin amana, yana ha'inci, to wannan munafikin Allah ne. To shi ko munafiki fa makomar shi wuta, makomarsa shine wuta. Sannan ko a wuta fi darkil asfal minan nar, yana cikin darak, domin wuta ƙasa ƙasa take, yana cikin ɓaɓɓake ɓaɓɓake can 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 na ƙasa, ɓaɓɓakin wuta, shi munafikin Allah. Saboda haka mu yi hankali da saɓa alƙawali, mu yi hankali da ƙaryace-ƙaryace a cikin zantukan da muke yi, sannan mu yi hankali idan an ba mu amana mu daina yin yaudara, mu daina cin amana. Alamomi ne na munafuci. Sannan haka hadisi na biyu, hadisi Anas ibn Malik wanda Imam Ahmad ya fitar, yana cewa Anas yana cewa ma khatabana nabiyullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama illa qala la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahada lahu. Anas ibn Malik ya ce, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la imana liman la amanata lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yi mana huɗuba ba face a cikin huɗubarsa ya gaya mana cewa babu imani ga duk mutumin da yake bai da amana. Duk mutumin da bai da amana to bai da imani. Mun gane imani ko kaga kashinsa yawa gare shi, kusan kashi 70. To wanda bai da amana to bai da imani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi kuma ya ce la dina liman la ahada lahu. Duk wanda bai da alƙawali shi ko bai da addini, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai da alƙawali ba ya da addini, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda kaga alƙawali ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne ka yi alƙawali ka saba. Kuma Allah ya yi muna kashedi, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa an takuna min ba'di quwwatin ankasan tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatan hiya arba min umma. Ha? Na'am, an takuna ummatan hiya arba min umma innama yabluukumullahu bi. To har zuwa ƙarshen aya. Allah ya muna kashe da ya ce kada mu zamo kamar mata mahaukaciya, macen da take yin abun zare, sai ta abun zare ta ɗaura shi, ta yi zare mai kyau, kamar yadda ake ba da wata misali da wata mata a Makka, sai ta yi zare lokacin ana zare, mata suna zare, sai a ɗaura shi akan danni ko akan gini haka da tsawo sosai da sosai, sai a ja a ja a ja a yi ta tara shi wuri ɗaya a cikin wuturi suke kiran wannan abun ko wani abu kamar haka, sai ya taru. To sai ga kuma ta je tana walwalewa, tana walwalewa, tana walwalewa, yana bin iska a banza banza. Ta ana buga misali da ita wajen hauka. Ta saboda haka mai alkawari kada ya zama mahaukaci kamar irin wannan mahaukaciya.
Mai yin abin amfani sannan ta zo ta lalata shi, mai ɗauka alƙawali sannan ya zo ya lalata addininsa a wajen rashin cika alƙawali. Saboda haka bayan Allah, mu cika alƙawali duk mu dukanmu, sannan mu taimaka ma wanda suka taimaka muna. Ƙaramin jari ga wani, mun gaya muku, babban jari ma yana rugujewa a sanadiyar bashi, bale ƙananan jarruka. Saboda haka da Allah mu biya bashi, mu biya bashin mutane, mu biya basukan mutane. Bashi haɗari gare shi, haɗari gare shi. Mun gaya muku a wata lecture da muka taɓa yi a baran ne, za mu ce bashi, cin bashi, hukuncin cin bashi da rashin biyan bashi. Mun ji hukunce-hukunce a cikin wannan lecture mai tsauri-tsauri. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin farko ya kai ga ko sallah baya yi wa waɗanda suke cin bashi ba su da abin biya. To kaga ga bashi ga alƙawali, abubuwa guda biyu kenan. Saboda haka mutum ya mai da kanshi munafikin Allah kenan. Idan ya mutu, ya mutu munafikin Allah. Allah ya kare mu, Allah kuma ya tsare mu. Da yake a gurguje dai lokaci yayi, a nan za mu tsayar da wannan takaitacciyar lecture tamu, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu yi wata sabuwar lecture insha Allah a rana mai zuwa. Na.